Kamar mutanen Falastinu a 'yan Hamas, kaga abin da suke ribati ne, suna kare rayukan musulmai ne daga farmakin Yahudawa da suke ta kashe su, gwargwadon abin da za su iya, sun yi abin da za su iya, saura kuma sun bar wa Allah, kuma Allah ya nuna ma duniya martabarsu. An ruwaito da ƙasar Isra'ila cewa idan aka kashe ɗan Hamas a cikin daji ba gan shi ba, za a ji gawarsa tana ƙanshi. Shi kuma na bai Yahudu za a ji yana abin nan, yana wari. Mutuwarin da aka tara, gashi na social media ana nuna mutuwarin da aka tara gawakin Yahudawa, ba kowa yake iya shiga gurin ba. Ko ka sa abu ka rufe hancinka, da kira za ka iya shiga. Matsiyata, ‘ya'yan jahannama, duk da tarkacin arna ne. Nan kuma gashi na musulmi ƙanshi suke yi. Wani ma an kashe shi na murmushi, wani an kashe shi kuma kuna ga yatsan har alikafani yatsan yaƙi kwanciya, har aka samu sa likafani yatsan yaƙi kwanciya, sai aka bar shi haka a waje. Mala'ikan tambayan kabarin ya bai same shi haka. Bayan Allah kenan, Allah musu albarka, Allah ya ba su ‘yancinsu, Allah musu maganin wannan Yahudawa. Saboda haka tattaki fi sabilillahi ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka takun da za ka yi daga gidanka zuwa masallaci ranar Juma'a, to ana rubuta maka ladan kaman ka tafi tattaki na jihadi. Rawar Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito, wa sahahu al-Albani, Imamu Albani ya inganta wannan hadisi. An Yazid ibn Abi Maryam al-Azdi kenan, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala, sai ce, lahiqani Abayatu ibn Rifa'a bin Rafi. Abaya, kun ji wani suna ko? Dan Rifa'atu bin Rafi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ana mashin ila aljuma'ati, ya same ni ina tattaki zuwa masallaci. Fa qala, sai ce, abshir, kai murna da wannan dama da ka samu, da kafarka kana taka zuwa masallaci, ba ƙaramin alkhairi ba ne.